Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce.
Wane ne? Waye wannan?
Wallahi ban san shi ba, kawai shigo mana cikin gida ne.
Ki abin da kima abin da yayi wallahi tallahi. Wannan ne wani? To ai shine Najib babban ɗan da nake gani ki.
Abba, ina kwana?
Lafiya ga alhamdulillah. Ya ne ka kuma ranka duka rikici?
Abba, da yake jiya na ɗan kwana da zazzaɓi ne, saboda in cika umarnin ka shi yasa na lallaɓo na taho haka.
Eh to ya kyau sosai. To yanzu abin da za a yi sai ka koma ka je ka samu magani ka sha. Eh. Gaishe tsaye. Eh eh. Jidda. Eh Jidda.
Na'am. Alhaji?
Jidda, yaya na sa yaro takanas ya zo don ya ganki gaisa ya ga matar babansa kuma ya zo saki kin zo kin tsaya ma kafin kuma gaisa kuma kin koma ciki da sauri.
Na ɗan shiga ban ɗaki ne.
Banɗaki? To shi kenan, tunda magana banɗaki ne shi ke.
Bari na shiga daga ciki.
Banɗakin zaki sake koma?
A'a, zan kwanta ne.
To shi.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce.
‘Yan mata nake wa kirari, in nai baituka ki saurare ni.
Soyayya nake ta yi wa biyayya, ni mace ce nake buƙatar shauƙi.
Ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce.
Wai ya naga kai wani kurkuru kurkuru ne, me yake faruwa ne?
Ina yarinyar nan da Jidda. Ka san wa Abba ya aura?
A'a.
Jidda.
Wace Jidda?
Jidda dai tawa ya fara da ka sani.
Jidda dai? A kai dan Allah.
Allah kuwa.
Jidda fa?
Wallahi Jidda.
To amma ya Jidda za ta yi mana haka?
Shi ma abban ya zai mana haka. Ni fa na rasa gaba ɗaya, na ma rasa ina zan yi, me zan ce gaba ɗaya shine ka ganna a rikici haka.
Ka san ni ko lokacin da kuke soyayya da yarinyar nan Jidda, yanayin Jidda na gani na tabbatar da cewa yarinyar nan ba mutum ne kirki ba ce. To amma a lokacin kana shauƙin soyayya, in na ma gaya maka ba ji za ka yi ba. Amma ni zuciyata tana bani wannan yarinyar, ni fa kaga na fara ganin yara kodaddu kodaddu na wala ba yadda nake da su ba.
Allah ko?
Warai ma kuwa, yanayin Jidda na gani na tabbatar za a yi haka da ita. Da kafin kaiwa take so, ba Amina take so ba.
Gaskiya ne. To ai abu ɗaya ne. Da wayo kai sai ka jarraba gaya min ka gani ko da zan amince ki.
To ai ka san halinka fa kai, ka san halinka broda, ka san halinka. Baka iya san abu ba. To amma shi baba don girman Allah ya baba zai aure shi baba dole ne sai ya yi auren nan ne.
Amma zai yi auro katuwa sa'a sama na daidai shi.
Haba. Yanzu ina suka tare?
Wa ya sani, ka san dai in ya kawo ta gidan nan ya san akwai jarfa. Saboda ya san yarinya ce sai ya kawo ta gida sai kama mata wani wuri can ban san inda take ba.
Yanzu baka san inda suka koma ba?
A ban sani.
To dibara za ka yi mana. Zuwa za ka nemo mana inda suka koma.
Allah.
A ƙwarai kuwa. Idan ma kai ba za ka shiga ba ni ka tura ni. Na rantse da Allah sai na ragargaje ka. Ka dai san halina.
Ai na fara samun
To shine ni ka neman min gidan ni zan shiga.
Alhamdulillah.
Haba.
Ah! Wallahi na fara samun sauƙi.
To abin da ya kamata, saboda mun ba haka ba wata rana na rantse maka, ka san wannan magana da nake gaya maka zaka zama dan mama ne. Tura ka zai ci ka je kai mata wani abu mana.
A haba.
A ƙwarai baba ne ba. Haba. Ha. To mu samu matsaya, ka nemo mana gidan yau da daddaren nan, ni kuma zan yi ƙoƙari in je in yebo su ayi su Jamilu su mu samu mu je ƙofar Nasara mu yebo mutanen mu tafi. Ka gane?
Kokari duk a tattaro su Nuhu su Isa duk ka kawo su wallahi tallahi.
Ka san Isa ka kwanakin bayana tambayar ka.
Allah.
Allah yake ce mu wai kana ina, na ce wallahi abubuwa ne suka ga ka ga inda Isa ya zama. Isa ya yi wani ɗan lukuti ya ha.
Dan samu lafiya ne kawai.
Wani lafiya? Kudin ne ba.
A ba.
Wala kuɗin.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce.
Hajiya Maryam.
Na'am.
Ga Jidda. Jidda ga Hajiya Maryam.
Ina wuni Hajiya?
Lafiya lau yarinya.
Yawwa.
So Ubangiji Allah ya hukunta wannan haɗuwa. Kamar da dama muka ambata cewa nan za ta zo ta gaishe ki ku gaisa da ita, gashi kuma Allah Ubangiji ya kaddara kun zo kun haɗu za ku gaisa da junanku.
Haka ne.
So amma Hajiya Maryam, Jidda ba kishiya ce a wajenki ba. Jidda matsayin 'yar uwa take a wajenki. Dalili abin da isa yanzu halin zamani ya yi, wayewa ta addinin musulunci ta yawaita a cikin kwakwalen mutane, har Allah ya sa an iya gano cewa kishiya abokiyar zama ce wacce ake zaunawa da ita a rufe asiri a zauna lafiya, ta zama 'yar uwa. Wataran ma har ana samun irin kasashin soyayya da yake cikin zuciyar amarya da uwar gida ba a samun sa a wajen mai gida. Dalili Allah Ubangiji shi ya san wani ne gawa fari, kuma kina da ɗa, Allah Ubangiji ya san irin adadin 'ya'yan da yake tare da ita za ta haifi. Ba kuma lalle ne in ta haifi 'ya'yan nan ba ya zama ita ce za ta rene su, wataƙila ajalinta isa ta. To tunda matsayin 'yar uwarki take, to wayannan yaran kin ga sun samu gindin zama. Idan kika rungume su ba kowa kika yi ba, ni da na ajiye ki ni kika yi wa, kuma ni din ma ba ni kika yi ba, Allah kika yi wa, domin Ubangiji shine ya ba, shine ya umarnin biyayya a aure.
So haka nake ganin ba zaman kishi ba, kuma duk da cewa dai Allah Ubangiji ya kaddara gidanki daban nata daban. Zamantakewa ne na yar uwa da yar uwarta. To ban sani ba ko kina da ɗan wani jan hankali da zaki mata, kasancewa ta ita tana da 'yan ƙarancin shekaru a kanki.
Ban da abin da zan ce malam. Allah na tuba. An ce dai ba a san gawa fari ba, amma yaushe yarinya za ta mutu ta bar tsohuwa? Mu ai shekarun sun gangara masu 'ya'ya ɗaiɗai. Ni yanzu in na mutu ai sai in bar mata guda ɗayan sai ta haɗa da nata ta riƙe yayansu ne. Ba komai.
To ai Hajiya Maryam ba a rubuce yake ba a goshi aka ce Allah bai lalle sai tsoho ya mutu ya bar yaro. A kin sha gani a rayuwar duniya mace ta tsuguna ta haihu, abin da ta haifa ko ganin sa bata ba ta mutu, ko kuma shi abin da ta haifa ya mutu.
Na gode, kin ji?
Ke kuma suke mata godiya.
To, na gode. Ba ni da abin da zan ce Alhaji na. Sai da in ce Allah ya ba mu zaman lafiya.
To amin yarinya, na gode, kin yi addu'a.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki ba ta rashin shara ba. To mu za mu koma.
To shikenan. To ku gaida gida. To yarinya ki gaida gida. Na gode, kin ji? Na gode. Kamar ya. Me haka? Nan ta kenan.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Ai budurwa ta ce, Abba
Sanda zuwa Alhaji na. Wallahi na yi kewanka kwana biyu, sweetie na.
Ai dole nake kewata saboda kin san dole sai na yi kwana 2 a gidan uwar gida. Amarya ba ki laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
Haba Alhaji. Ko da na kashe Najib, na san kana son Najib sosai.
Na san Najib a cikin raina fiye da raina da yake jikina. Au, mun yi magana shi ko nace zai zo ya gaishe ki, ya zo kuwa?
Gaskiya Najib na da kirki.
Ai dama ni na san irin ginin da na yi wa Najib, na irin tarbiyyar da na bashi, don haka bana tsoronsa ko shayinsa duk inda zai je.
Haka ne.
Kina faɗar haka a cikin zuciyata sai na ji wani sanki ya ƙaru, ya tashi daga gidan 9 ya koma gidan 19.
Allah ko Alhaji na. Ni ma sai na ji na ƙara son ka.
Masha Allah. Yanzu ban sani ba ko an kin wani tanadi.
Bari in je kawo maka abincin ka.
To wanne?
Wanne kake so?
A to ai suke faɗa dai mu ji, in za a canja sai a canja.
A gara mu je ni ka fara ka shiga wanka, ka yi wanka sai ka fito ka ci abinci.
To. A fara kamun ɗan taɓa mun zan taɓa.
Haba Alhaji na.
Jidda jidda.
Ya gida?
A gida alhamdulillah.
Ina amarya?
Amarya sanan lafiya kalau, ta ce a gaishe ki kafin ta zo. Tunda Najib ya zo, to ita ma tana so ta yi share fage ta zo ta gaishe ki.
Ya zama biki kenan a tsakaninmu. Tunda Najib ya je ya gaishe ta, ita ma bari ta zo ta gaida uwan Najib ko?
A ba biki ba ne. Abin da ya cancanta a yi ne.
To amma ya aka yi da bata zo ta gaishe ni ba sai da Najib ya je? Kaga ya zama biki.
To Allah ne da abin da nake so da ke, ba Najib yana ciki ba?
Yana ciki.
To da Allah sa to ka sa ka tsina ba shaka.
An bari.
Kai Najib! Najib! Zo mana. Ya riga zama jiki tun da. Wa alaikum assalam.
Na kwana? Na gajiya.
Masha Allah. Antinka ta ce je ka ji. Ka kyauta sosai wallahi, Allah ya maka albarka. Ta ce kana da kirki sosai.
Allah sarki.
Ta yabe ka da irin kirkinka. Kuma dama haka ake so duk inda ɗa yake. To in ya je riƙa nuna gidansu yadda yake. Kamar da Hausa suke cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kai kuma irin kukan gidan naku ka je ka yi.
Kwarai kuwa, ai ya samu fandishan mai kyau ne, shi yasa.
To amma fa ta ce za ka koma domin za ka kai mata ɗinki.
Ɗinki kuma Abba?
Eh, insha Allah ɗinki za ka kai mata. To amma abin da ke gani ka koma yau. Tunda ka ga ni na dawo nan yau ana zan yi kwana 2.
Saboda ka yau ɗin sai ka je. Eh, sai in so idan an je an kai mata ɗinkin, abin da aka yi kuma na kuɗin ɗinkin ne, sai ka zo sai ka same ni.
Tam.
Allah ya albarka. Masha Allah. Cewa da
Kuma da anguwar tasu ba yaron da za ta aika sai Najib, shine yaron ta.
Me yake faɗa ne wannan? Najib ba ɗanta ba ne?
Ha, ka ce ba ɗanta ba ne.
Najib ni ba ɗana ba ne?
Kai ne uban shi, ba wanda ya isa ya ce ba kai ne uban shi ba. Amma ita ba uwan Najib ba ce, ni Hajiya Maryam ni ce uwan Najib.
Gaskiya ne. To amma a dalilin kaza raƙumi yakan sha ruwan kasko.
Kai ne ka haifi Najib, saboda haka ɗan mijinta ne Najib. Kai ne uban shi, ni ne uwar shi. Ni ce uwar shi, ko ba gaskiya ba? Yawwa, shi ne magana.
Tun da tana aure na matata ce. Saboda haka Najib ɗanta ne, domin ni ubansa ne, kuma ba zai canja wa tuwo suna ba.
Gaskiya ne. Ba ɗanta ba ne, ɗana ne. Ɗan mijinta ne dai kawai.
Eh to amma ni Najib ɗana ne.
Ƙwarai da gaske, a kai ɗanka ne, ba zan canza mishi uba ba.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce, budurwa ta ce.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina wuni, ina gajiya. Dama Abba ne ya ce in zo zan anso miki ɗinki, sai ki kwatanta min wurin je in anso.
Ba wani ɗinki. Kawai kiranka na yi don Allah don Annabi ka rufa min asiri. Kar ka gaya wa abbanka ka sani.
Ni ma dan Allah ki rufa min asiri, kar ki faɗa wa Abba na cewa kin sani.
Shikenan. Ka san duk duniya ba wanda nake so kamar ka.
Haka ne. Ɗauko saƙon da ni in je in miki.
Ba wani aiki. Yanzu dai kawai sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Idan har kina so mu ɗora daga inda muka tsaya, sai dai in za ki min alƙawarin cewa za ki sa Abba na ya taimake ni.
Habba kai kuwa. Na ce maka duk duniya ba wanda nake so kamar ka. Kaga wannan abu ne mai sauƙi, duk abin da kake so za a maka.
Ai ba wani damuwa.
Mu shiga daga ciki.
Wa alaikum assalam. Lafiya ƙaran, ina gajiya. Masha Allah. Ashe baka fita ba?
Eh, ina ciki.
A antinka ta gaya mun ka je gidan. Ta ce kuma ta yi murna, ta yi farin ciki, ka ɗauke ta tamkar ita ce ta haife ka. Ai wannan abin da aka yi na yi farin ciki, Allah saka alheri.
Alhamdulillah. Ai Abba, duk wanda ka mutunta dole mu girmama shi.
Gaskiya ne wannan. To Allah ya albarka.
Amin Allah. Zan ɗan fita.
To babu ne.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce, budurwa ta ce.
Gaskiya ni fa Jidda ta gama da ni. A ce ta sani, ta san mahaifina? Ai ta gama da ni.
Gaskiya dai abin babu daɗi, amma kai ka je gidan ne?
Eh, na je gidan. Kawai dai abu ɗaya ne, mun yi alƙawarin rufa wa juna asiri, sannan kuma ta buƙaci mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma kai ya kake gani?
Eh to hakan ne, amma wannan abu bacin aikin gama ya riga ya gama. Wannan daga baya kenan. Yanzu me ya kamata a yi to?
To, ai kai ma ka san shawarar na zo nema wurinka. Ka san haka ai.
To ai gaba ki ɗaya kaina ya riga ya ɗaure ni wallahi, sai na rasa ma kaina ni me zan yi.
Jidda ta cuce ni.
Amma dai abin ba daɗi.
Wallahi ina fa ga daɗi. Wai an yi da mutum ya ci.
Yau nake gaya maka mata ba su da tabbas ba.
A'a, ba su da shi.
Wallahi ba su da tabbas.
Wallahi ba su da shi. Yadda kuke.
Duk inda kake yau kai yau ɗinka gobe waninka, kana ji kana gani. To samun zaman lafiyar ka ma kai nisa. Da kai nisa ba sai mu ga mutum ya zai da kai ba. Za ka tafi Neja ne ka yi aure idan kun rabu wata rana ka ganta a nan? Ko za ka tafi yankin Nasarawa ne ko kai Benue? Ya za a yi da kai? Ba kowa ne yake da tunanin ya nisa ba.
Budurwa ta ce,
Haba baby, ke ma da kin san ina son ki. Inda ban san ki duk da irin wannan abun ba su dinga kasancewa.
Gaskiya ka ɓata min rai. Tun ɗazu fa na shirya abincinka amma baka zo ba sai yanzu kake shigo min cikin gida.
To ki haƙuri tun da na zo yanzu ai. Wai gidan shiru ne, ina mai gadin naki?
Ba kowa a cikin gidan nan, ni kaɗai ce.
Yawwa, wai ya maganar kuɗin nan? Mun yi da Abba fa wanda na ce ki gaya ma Abba, ni fa naira miliyan 2 kaɗai na ce ina so, ba wasu kuɗi masu yawa nake so ba. Saboda ina so in dinga shigo da kaya ne daga jihar Legas zuwa cikin wannan yankin namu na arewa.
Haba kai kuwa. Ka kwantar da hankalinka, me kake ci na baka na zuba? 2 miliyan wani abu ne? Ai in dai ina cikin gidan nan kar ka damu abbanka ya dawo gidan nan kaga? Very simple.
To ba damuwa. Za a kawo mu abincin mu ci a nan ne ko kuwa?
Abincinka na dining na shirya maka, sai da mu ƙarasa dining mu je ka ci abinci a dining.
Allah. Ah, to mu ƙarasa.
Wai in tambaye ki mana. Wai jiya wani irin abinci kika dafa mini?
Farfesun kaza mana.
Ba magana farfesun kaji ba. Wani ɗan ƙaramin kwanon da kika dafa na gefe da kika ajiye, mene kika sa ciki?
Wainar ƙwai ce.
Wani abu ne wani kwai?
Alhaji na kenan.
A ke dai kin yi wani ɗan dabarin kuɗi na mata wanda ba zan iya ganewa ba. Kin samu a ciki. Ina matuƙar godiya a bisa irin ɗawainiya da kike yi da ni da kuma kaffa kaffa da kike yi da ni a cikin gidan nan.
Ai ka wuce haka a gurina Alhaji na.
Wallahi abin ya tafi da hankali na sosai don ban taɓa tsammanin cewa zan iske ki a irin wannan matsayin ba. Saboda ganin cewa ana da shekaru fiye da naki amma ki ɗauke ni tamkar sa'an aurenki.
Amma Alhaji, kwanakin mun yi magana da kai. Yaron nan Najib yana so a bashi jari. Amma na ji ka yi shiru, shi ma ya ji shiru ne ya zo ya tuntuɓe ni da magana. Ya ce ya yi haƙuri, za mu yi magana da kai.
Eh, akwai maganar zan ba wa Najib jari. Amma akwai maganar da bai gaya miki ba.
Na sani.
A'a, baki san ta ba. Bai gaya miki cewa mun yi sharaɗi da shi akan cewa idan na bashi jari ko sai ya yi aure sannan bashi jari ba?
Alhaji, na fi ka son Najib ya yi aure, saboda ya mallaki hankalinsa. Amma Alhaji ya ɗan duba dai a bashi jarin nan, wataƙila ma in ya samu jarin zai fi nutsuwa ya yi auren.
Abin da nake tsoro shine halin zamani, zamani yanzu ya yi ƙunzugun gata. A Najib idan na bashi jari yana da aure, duk abin da ya fita ya je kasuwa ya je ya yi mu ina zai kai? A gidansa zai kai wajen matarsa. Amma yanzu idan na bashi jari ga 'yan kuɗi a hannunsa, ina tsoron kar 'ya'yan zamani su hure masa kunne ya zo da wani abu da zai ɓata min tarbiyyar da na yi masa. Wannan ita ce hujjar da ya sa tuntuni ban ba wa Najib jari ba kafin ya aure. Na kuma sharɗanta masa sai in ya yi aure sannan ne zan ba shi jari.
Ƙwarai kuwa.
To shikenan, kamar nawa ne zai ishe shi?
Miliyan 2.
To miliyan 2 ta isa? To shikenan, zan ba wa Najib jari.
Na gode Alhaji na.
To amma ki gaya masa lalle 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 ya samu wacce zai aura.
Na ba matsala, kar ka damu.
Amma miliyan 2 za su je hannunsa.
Insha Na gode Alhaji na.
kafin aure. Shikenan.
Eh, ka gama mun komai.
In ka ɗazu nake cewa a biki ga da baki cin wani dan ke bagare da ni. Saboda ne zai miki abin da nake so.
Haka ne, Alhaji na, ina ga tsanti ne kawai har ka manta me na dafa.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce.
Kuma tun da zan fita, yana ga kamar magana ta kare ko? Tunda ba makota za a bari su riƙa jin me nake cewa.
To maƙota kama ta yi maƙotan su ji. In ba dan da ta kama su jin ba ai ba da ba su ji ba kanmu ba.
Saboda kuma dole ne in faɗi gaskiya. A kan me ita duk ranar girkinta idan ka fita daga nan gidan kai sallama da mu ka tafi kasuwa, shikenan ka tafi. Ana yamma tana yi kake kaɗa kai ka tafi gidan amarya, saboda ita ce amarya. Ni kuma sai a maida ni bora, sai ƙarfe 10 a riƙa shigo min cikin gida. Dole ne in yi magana.
Ni din?
Eh.
Ki ji tsoron Allah.
Ba sai in ji ba?
Magariba sai in je can ko?
Assalamu
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Yau sai Najib. Najib, ka je ka haɗa da antinka. Ka ce na hana ka jari. Ta sa na a gaba ba dare ba rana, ko da wani lokaci damuna take yi, lalle sai in baka jari. Wai ai kai kana da hankali, ka mallaki hankalinka. To yanzu dai shikenan an zo wajen, zan baka jari. Kamar nawa ne kake ganin zai ishe ka?
Naira miliyan 2 ne kawai. Dama za mu haɗa da wani abokina ne mu dinga shigo da kaya daga Legas.
To ya wai yayi naira miliyan 2 ai abu ne mai sauƙi. Kowa jayanta da ki kirjinta, ina ga za ta fito marasu.
Oh, sai dai amarya.
Abin da na fuskanta dai, kamar dai ita mahaifiyarka ce ba ta son kai yawa. To akwai sharaɗi wajen baka jari. Ka ɗauki ɗaya hanyar saura ɗaya. Ina nufin bayan ka mallaki jari to kai aure, dole ne ka aure. A duk da cewa na fuskanci cewa mahaifiyarka ce kamar ba ta son kai aure.
Ni? Ni ce za a ce ba na so ya aure? Ai kuwa ni in aka yi min haka ba a yi min adalci ba. Saboda ni na fi ka son Najib ya aure.
Najib, kai jika.
To idan ka tafi.
Me yasa ke ba ta kula da yaron da girman Allah?
Ai ba sakin baki ba ne, magana ce ta gaskiya. Yanzu kamar yanda kake takama da Najib ɗanka ne, ni ma nake takama da Najib ɗana ne. Yau da a ce Najib ya yi aure yana da mata ta haihu, yanda kake tafiya can ku je ku sheƙe ayyuku da kai da amaryarka ku sha rayuwarku cikin farin ciki, ni ma haka Najib zai ɗauko ɗan da ya haifa ya kawo min, tunda zai cire min takaici in zauna ko gudu yake ko ɓanna yake min ina kai kai bari zan ji daɗi a raina. Dole ne in faɗi gaskiya fa. Yau.
Duk abin da zaki gaya mana muna ni da ke a gaban sa ma zaki iya faɗa. Kuma abin nan ya kamata a ce kin saba da shi. Abu ne ba tun yau ba. Yau amaryan nan watannin ta nawa tare da ni. In ma rabo ne yanzu Ubangiji ya kaddara ai an samu.
In rabo ne Allah ya ba da shi, to ai sai a jira Allah ya bayar din. Bai bata ba kamar ni yanda ya bani Najib din, bai bata ba tukunna, sai ka jira ya bata tunda ba kai kake bayarwa ba.
To shikenan na ji albishirinki.
Goro.
In Allah da yau da magariba fari, magariba tana yi zan dawo.
A wannan kuma ai ya rage naka, ya rage naka. Mutum ne dai in ya mutu ya je ya tashi da rabin jiki ai.
Gaskiya ne.
Yau an san wannan. In mutum bai yi adalci ba in ya mutu da ɓarin jiki zai tashi rabi. Ba laifi na ba ne, a je ai ta zama kar ma a dawo.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce.
Gaskiya Najib, ni ba na so kana nisa da ni.
Ni ma fa ba so nake ina nisa da ke ba. Kin san me ya kawo ni dai? Muhimmin abin da ya kawo ni shine na zo ne in sanar da ke cewa Alhaji ya bani wannan kuɗin da nake buƙata. Saboda haka sai ki taya ni godiya.
Na yi Allah sarki, na taya ka murna. Amma ya ce sai ka yi aure kafin na ya ƙara maka jari.
A haba.
Na san kai ba auren ne a gaban ka ba. Don baka gama yaudaran 'yan mata ba, sai ka gama yaudaran su kafin nan ka yi aure.
A'a, a'a, Jidda. Wannan magana ba ta so ba. Auren nan ni ma kwanan nan zan yi shi in ji me ake ji.
To ai ni ba na son ka yi auren ma, saboda ni ma ina kishin ka.
Oh, so kike sai ke tsufa kenan sannan zan yi aure.
Kai ma ka sani a lokacin kai ma ka tsufa, in Alhaji ya gangara kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
A ba na fatan Alhaji ya gangara yanzu. Yanzu dai me aka dan samu a gidan nan in samu dan ci dan ina jin yunwa gaskiya.
Gaskiya dai mu shiga daga ciki tukunna. Kafin nan duk abin da zai biyo baya. Kafin nan.
To, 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 to ba matsala.
Mu je.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce.
Gaba dan dariya soma da sai in ce ke mun tatsuniya.
Tasuniya kuma Alhaji?
Wallahi tatsuniya eh.
Bari mana sai lokacin da muka tara 'ya'ya a gidan nan su za su yi mana tatsuniya.
Ko kuma min musu ba ai akwai karatu a cikinta.
Haka ne.
Gaskiya.
Alhaji, ka san me? Tawadan Allahn da ke jikinka iri ɗaya da wanda yake jikin Najib.
Jidda, kin taɓa ganin Najib babu kaya a jikinsa ne? To kun taɓa yin hirar Najib yana da tawada Allah da ke da mahaifiyarsa a cikin jikinsa?
Eh, a lokacin da na je gidan, na je gaishe ta, ba ka nan.
Shikenan. Kin haɗa min ruwan wankan nan ne?
Eh, na kai maka.
Wai ni dan Allah tunanin me kake ta yi ne haka? Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya, Hajiya Maryam. Wai ca nake cewa ba nan na zo na same ki na ce miki likita ya gaya min cewa ba zan sake haihuwa ba.
To wai ni wannan maganar ce nake akalla an yi wata ɗaya da aka yi ta. Wai to kai haƙuri mana a batta kawai ta wuce.
Allah, ba wannan magana ba cikin jiko. Ba wannan magana ba ce. Wai kun taɓa yin hirar Najib da ke da amarya kuwa?
Ni? A'a. Kai ma mantawa kai. Ina yarinyar radda ka kawo ta muka gaisa, kana zaune muka gaisa da ita kuma kuka tashi kuka tafi. Ni ko yaushe na samu lokacin da zan zauna har in yi wata hira da ita? Ca ta na ce wani abun kuma?
Yanzu ina Najib yake?
Najib yana ciki. Najib! Najibullahi! Zo. Na'am.
Sanda dawo.
Kai Najib. Doka ce nake so zan kafa maka. Ka san tun da nake da kai ba mu taɓa ɓatawa ni da kai ko so ɗaya ba. To da kai yau sai yau. Kar ka yadda ka sake taka ƙafarka ka je gidan amarya, na hana ka.
Abba, wani abu ne ya faru ko ka ji an ce na yi?
Ba hurumin da za ka yi wata tambaya ba ce yanzu. Abin da na gaya maka shi ne, kar ka sake ka sake zuwa gidan amarya ko so ɗaya. In ka sake na ji an ce ga rana ɗaya ka shiga inda take, to duk abin da na yi maka kai ka siya. Ka ji abin da na gaya maka ko?
Tab. Lallai an zo gurin. Alhaji, Najib, kaga abin da nake gudu ko? Kaga irin abin da na rinka faɗa ko? Muna zaune zaman zaman mu lafiya a cikin gidan nan, daga ni sai kai sai shi, hankalinmu a kwance, mun zama tsumma, mun zama kwarkwata da ake cewa babu wanda ya isa ya ce zai fitar da jinin wani a jikin shi. Muna zaune hankalinmu a kwance, aka je aka yakito ta, aka kutso mana ita ta shigo cikin mu. To yanzu ka gani gashi ta haɗa ka da mahaifinka. Yanzu saura ni ma in jira in gana sakamakon abin da za ta ce na yi. To Ubangiji Allah ya shiga tsakaninmu da ita. Kuma Najib, abin da nake so da kai, in dai ni Hajiya Maryam ni ce na haife ka, jini na ne kai, to na san ko ba za ka sake taka ƙofar gidansu ba, tunda dama gayyatar ka aka yi aka ce ka je. Daga yau kuma na ce maka kar ka sake zuwa gidanta.
Dan shi ya ƙudurci ta zan mata a gare shi ba ce. Ai budurwa ta.
To wai dan Allah dan Annabi, ita wannan yarinyar me ta ce maka? Wani abu ta faɗa? Me aka yi ne ni?
Na gaya miki ki saurara mu da wannan magana. Nan wajen da kika zo kiran ki ne?
Au, sai ka kira ni zan zo gurinka?
To tashi ki ban.
Ni din?
Eh, ki tashi na ci.
In tashi ni? Allah ya kyauta. Ai wannan dai ba ni na hana ta ba, Allah ne mai bayar ba.
Ta zan mata a gare shi ba ce.
Ya aka yi?
Na je likitan ya duba ni.
Ga takardar da ya bani.
Kin duba wannan takardar da ibaki. Da ibaki wannan takardar kafin ki duba me ya ce miki?
Ya ce ina ɗauke da juna biyu.
Jidda. Jidda. Jidda, kin cuce ni. Kin ci amanata. Kin zubar min da mutunci na. Tun kafin zuwan wannan rana abubuwa da dama sun sha faruwa wanda nake zargin ki cewa kina aikata wani mummunan al'amari a cikin gidan nan.
Alhaji, zargi na kake yi?
Ke mushu. Ai ya fi gaban zargi. Baki da labarin abin da ya faru. Tuntuni likita na ya gaya mun cewa idan na aure ki zan samu damar haihuwa, amma daga baya bincikensa ya nuna masa kwata-kwata ba zan haihu ba, ya tabbatar da ni ba zan haihu ba. Gashi kuma yanzu kin zo min da ciki har na wata 2 a jikinki. Dolenki idan kina son mu kare lafiya da ke, ki gaya mun wannan cikin na wane ne, wane ne miki shi, dan na san ni ba na ba ne, dan ni ba na.
Haba Alhaji na, yaushe ka fara zargi na Alhaji na?
Ke babu magana zargi, ki gaya mun cikin waye, wane ne miki wannan ciki?
Dan Allah ka yi haƙuri Alhaji. Ka gafarce ni. Dan Allah dan Annabi Alhaji ka yi haƙuri. Cikin Najib ne.
Cikin
Ka yi haƙuri, sharrin shedan ne. Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji! Alhaji! Wayyo Allah! Na shiga uku. Hajiya, don Allah ki taho gidana, akwai matsala. Alhaji ne. Eh. Na shiga uku, Alhaji.
Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce.
Abba, maganar gaskiya, Jidda tsohuwar budurwata ce.
Ka yi haƙuri Alhaji. Ban san Najib ɗanka ne ba. Bayan na aure ka ne, na gane Najib ɗanka ne. Ka yi haƙuri ka gafarce ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Maryam, abubuwa sun faru a baya masu tarin yawa da ne miki gaddama ya zama na bata miki. Amma dan Allah ina roƙon dukkanin abin da ya miki na musguna miki a baya, ina roƙon ki gafarta.
Ni yanzu Alhaji, ai bai shafe ni ba wannan abun, dan ba za a saka ni a cikin shi ba.
Hajiya, kake faɗa haka. Shi alƙalamin ƙudura idan ya yi zane, to wajibi ne kowane irin bawa ne sai ya tsinci kansa a cikin irin wannan abin da alƙalamin ƙudura ya zana. Kaddara ta riga ta rubuta cewa matar da zan shiga ɗaki da ita, haka nan ɗana masa ya shiga ɗaki da ita. Shi ne ya janyo na ƙi jin bari, na tsaya na ce dole sai na ƙara aure don ina buƙatar haihuwa, duk da cewa ina da ɗa kamar Najib. Dangane da abin da ya faru a tsakaninku, ni dai na yafe muku, ba na bin kowane irin laifi har ga Allah. Sannan kuma Wajibinku ne ku miƙe tsaye ba dare ba rana kuna roƙon gafarar Ubangiji don ya yafe muku irin taɓargazar da kuka aikata. Amma na tabbata kuna da matsala ƙwaya ɗaya. Ita ce abin da kuka samar wanda yake cikinki. Kuna da matsala da shi gobe alƙiyama dangane da hanyar da aka bi aka samar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Suna cikin soyayya da ɗansa abin kamar wasa. Sai ga wani irin zance mahaifinsa ya diririce. Shi ma wai soyayya yake da ita abin kamar ƙwace. Don shi ya ƙudurci ta zama ta a gare shi riba ce. Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce.